Salati 10 ala Nabi.
Amin.
Amin. Amin dan Annabi. Amin. Amin dan Annabi. Amin. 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 Amin.
Amin. Amin. Amin. Sheikh. Amin Sheikh.
A cika akwai ɗan faɗakarwa kaɗan. Saboda alhamdulillah wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki ya nuna mana babban wato naƙasu, musamman dangane da addini. A ce Juma'a ba za a yi ba, a ce duk wasu harkoki na addini ba za a yi ba. Wanda wannan babban naƙasu ne ƙwarai ƙwarai, tunda an san duk a ibada da ake wa Allah, wanda Allah ya yi ɗan adam ne dai dan a yi ibada. Duk ɗan adam da aljani da ɗan adam da an yi su ne don su bauta wa Allah. Kuma a duk ibada ba kamar sallah. A sallah kuma gaba ɗaya ba kamar ta Juma'a. Ta Juma'a ita ke kan gaba, wadda har aka ce a hadisi, wanda duk ya bar Juma'a har sau uku ba da wani hanzari ba, to shi da musulunci sun yi sallama. Yasa muka shiga wannan halin, wato wanda Juma'an nan duk da muhimmancin ta dai, wato wani ɓangare ne na ɓangarorin imani. Imanin nan yana da ɓangarori 60 da wani abu ko 70 da wani abu. To amma wato wani abun mamaki shine, a wakacin da hukuma ta ce ta yi hani daga yi, abin da muke faɗa wa mutane shine, tunda hukuma ta ce kada a yi, to kada a yi ɗin. Saboda me Muhtasar ya faɗa, wastu'zina imamu wa wajaba in mana'a wa aminu, wa illa lam tujzi ko wa illa lam tajuz. Duk sanda za a yi Juma'a, a tambayi wanda yake jagora, sarki ne ko shugaba, akan za a yi Juma'a, za a kafa masallacin Juma'a, za a ringa Juma'a. Aka ce, malamai suka ce wannan a tambayi shugaban an so ne, ba wajibi ba, inda yake Shehu Abdullahi Dan Fodiyo ya bayani a wato Riya'ut Tawil. Haka nan littattafai da yawa su Talqin na masaba duk sun yi bayani cewa an tambayi sarki an so ne, ba wajibi ba. Aka ce kuma Juma'ar ta wajaba in mana'a, idan shugaban ya ce bai yadda ba, wa aminu, su ko mutane suka san in sun yi din ba abin da zai taɓa su. Wa illa, amma in ya zamo da ya ce ka a yin, suka kutsa suka yi, ba su amince ba, zai iya wani abu a kansu. To wata nusar aka ce lam tujis, ko sun yi ma bata isan musu ba, tunda za su iya haddasa wata fitina. Wata nusar aka ce lam tujis, lam tajus, bai ta halatta ba. Wata nusar lam tujzi, wata nusar lam tajus. A Muhtasar din yana nan da sharhohin da duk malamai suka yi akai, wanda wannan yasa muka ba da shawara cewa tunda a yanzu hukuma ta ce ka a yi, in aka ce za a yi, hukuma za ta iya ɗaukan mataki a kai, ba a san irin ɓannar da za ta faru ba. Saboda yanzu a gaskiyar lamari, bala'in da muka fuskanta wanda ya fi kowanne muni shine yaranmu ba sa jikinmu, ‘ya'yanmu ba sa jikinmu. Galibi a cikinmu wanda a awa 24 yake ware awa ɗaya don yaransa, ma'ana don kula da tarbiyyarsu da ya suke, da wuya za ka samu. Sai mu ware awa 8, mu ware awa 10 don nemo musu abin da za su ci, ko abin da za su yi sutura, ko mai musu gida, ko mu ba su jari, ko mai musu kaza. Amma dai ainihin tarbiyyarsu, tsantsan kula da tarbiyyarsu, mu ware awa ɗaya a kai, abin da yake gagarar mu kenan a awa 24 da muke da ita a yini da dare. Shi yasa su kansu yaran yanzu, musamman matasa, sun zamo a harzuƙe suke. Ma'aikatanmu wasu iri ne, ma'aikatan tsaron wasu iri ne. In aka ce ma'aikatan sun zo suka yi karo da yara, Allah ne ya san abin da zai faru, saboda yaran a harzike suke, ma'aikatan wasu iri ne. Shi yasa ake ta ba da fatawa da cewa to tunda hukuma ta ce ka a yi, kada a yi ɗin. Alhamdulillah, an samu wasu kamar masu kishi ne ko me, masu ƙarfin ran sai sun yi, an mai da wasu gidajen ma masallatan Juma'a. To, ba abin da za a ce, a iya cewa kishin addini ne. To amma a nan wani abu, ina ma a ce yanda ake kishin Juma'a, wadda Juma'a ɗaya ce daga cikin shu'abul iman guda 60 da wani abu ko 70 da wani abu, ina ma a ce sauran shu'ab muna kishin haka. Ina ma a ce waɗannan masu kishin, irin yanda aka faɗi sada zumunci, kula da amana, riƙe alkawari, barin algushu da sauran duk irin wannan cewa shu'abu ne na iman, suna irin wannan kishin, irin yadda suke cewa sun ji sun gani, duk abin da za a yi ma sai an yi Juma'a. Ina ma a ce wannan ɓangarorin suna tuna cewa ɓangarori ne na addini, su ma sai an yi an gani. Da yanzu rayuwar bata zama haka ba, da a ce ana irin wannan. Amma yanzu muka duba misali a Suratul Ra'd, Allah ya faɗa, kamar kuma inna ma tazakkaru ulul albab allazina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq. Aka yi ta tafiya, walazina yasluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhafuna rabbahum, wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab, walazina, aka faɗa, aka faɗa, aka faɗa, har a ƙarshe ma sannan aka kawo sallah, wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, sannan aka kawo sallah. To duk irin wayannan abu na baya, me yasa muke mai da su kamar ba su ba ne wanda za mu zaƙe a kansu sai wannan kaɗai? Shi yasa kusan abin da muke ɗaya fama da shi shine son zaƙewa, da cewa mutum sai ya yi abu don ya nuna kishin addini. Ina ma a ce ba yin haka ba ne, wato kishin addinin na haƙiƙa ne, duk ɓangarorin da addini ya zo da cewa a kula da su, a kula da su. Shi yasa da Allah mu sake dawowa, sake zama na koya wa samari yanda addinin yake. Don gaskiyar lamari, laifin ba akan wani yake ba, so da yawa akan mu ne. Gaskiya yanda ake ɗaukan matsayin tarbiyya, yanda za a tashi matasa, abin so da yawa ba yanda ya dace ba ne. Sai a ringa ƙarfafa wani ɓangare, ɓangare ne na addini, amma ga wasu ɓangarori can daban-daban wanda su ɗin ma kuma suna da muhimmanci. Dole ne a dawo a nuna matsayin sada zumunci, a nuna matsayin riƙo da amana, a nuna matsayin cika alkawari, a nuna matsayin kula da ɗan uwa, a nuna matsayin kula da maƙoci da sauransu. Duk waɗannan suna cikin shu'abul imani. Shi yasa a yi riƙo da imanin do Allah gaba ɗaya. Ya ayyuhallazina amanu aminu. Ehin, ana da'awar imani, amma dai a dawo a yi imani. Allah ya mana jagora, Allah ya yi mana wannan. Alhaji, Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Abokan tafiyarsa irin su Alhaji Kabiru, su Alhaji Tijjani, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Dukkan musulmin da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wayanda muka rasa, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Allah ya kula da bayan, Allah ya riko da hannayen shugabanninmu, Allah ya ganar da su abin da yake daidai, ya ba su ikon yin haka. Allah ya fidda mu daga wannan annoba.
Amin, amin, saboda girman manzo Allah. Amin, amin, amin ya Allah. Allah ka amsa mana. Amin. Allah amsa. Allah saka da alkhairi.